Wasu mata da ke zargin sojoji da kisan 'yan uwansu a jihar Adamawa na buƙatar rundunar sojin Najeriya ta bi musu hakki.
Sojoji ne suka yi harbi domin an turo su akan cewa su kakkashe mu. Domin shi ogansu da suka fara harbi ya sauka ya kwaɓe su akan cewa shi ne da iko ya ba su doka su yi harbi, ba su ne za su ba shi doka ba, amma ba su ji shi ba tunda an riga da an saye su. Mu saƙon da muke so mu ba ma shi shugaban sojojin shine akan cewa ya karɓo mana haƙƙinmu. Rayuka kan an riga da an rasa su, an cuce mu. A karɓo mana haƙƙinmu. In bai karɓo mana haƙƙinmu ba, mun bar shi da Allah.
A cewar matan dai, sun fito zanga-zanga ne bayan wani tashin hankali da ya faru tsakanin ƙabilun Bachama da Chobo. Rahoton Daily Trust ya nuna cewa lamarin ya faru ne a lokacin da sojoji suka isa yankin domin kwantar da tarzoma, inda aka hallaka wasu daga cikin mutanen da ke wurin, lamarin da ya jawo fushin iyalai da mazauna yankin. Sai dai a wata sanarwa da Brigade ta 23 da ke jihar Adamawa ta fitar, rundunar sojin ta musanta zargin kisan matan. Mukaddashin yaɗa labarai na Operation Haɗin Kai, Kaftin Olusegun Abidoye, ya ce sojoji sun garzaya yankin ne bayan samun rahoton cewa ana ƙoƙarin ƙona sakatariyar ƙaramar hukumar Lamurɗe. A lokacin da suka isa kuma, sun tarar da gungun wasu mata sun toshe hanya. Kana daga bisani wasu mayaƙan Bachama suka buɗe wuta a cikin jama'ar garin. DW Hausa ta nemi jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawa game da matakin da suke ɗauka kan lamarin. Amma hakan bai yiwu ba zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Daily Trust ta kuma ruwaito cewa gwamnan Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri tuni ya ayyana dokar ta ɓaci na awanni 24 a Lamurɗen, tare da ƙara tura jami'an tsaro domin tabbatar da shawo kan rikicin. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.